Nan daman nan gidan ta shiga, nan muka yi wannan ta baba da ita. Nan ne, bare ku nan gidan. Eh, nan ne.
Hey, Mr. Man, what are you doing here?
Eh, wuya wuya. Gani ni ne. Hey, madam. Madam, look. Look, madam. Ah. Kusa madam. Ah, look.
Waye ka kana?
Ranka.
Duk wa ka zo?
Rakota ne.
Rakota, haka ake rakiya? Ka san ta ne?
That's the man.
Okay, me ka kana? Dama abin da ake gaya mun kekkenci na ku ya zo kanmu.
Wanke-wanke nake nema ranka. Aikin wanke-wanke.
Leave your down, my friend. My friend. Leave your my friend.
Ai daman na daɗe ina jiran ki. Na san irin wannan lokacin zaki. Me ya faru ne na ji shiru baki kira ba?
Oh, sorry. Na yadda takardar da ka rubuta min lambar kana, amma yanzu ka rubuta min wata sai in kira ka ko?
Ko? To, ba ko. Ko da yake ni ina ganin me zai hana ki kwatanta min gidanku? Na je can ya fi sauƙi.
A gaskiya ba zan iya kwatanta maka gidanmu ba, saboda ba a bari na zance a gidanmu. Sai da ban ga appointment mun ga haɗuwa a nan wajen.
To ba komai. Yarinya, mai tarkon giwa dole ya tanadin abu biyu. Idan bai na ɗaukar kaya ba, to zai na gudu. Dabara ba ta kai tsoho gona, sai an haɗa masa da kunu.
Why, why?
Yeah.
You are lucky fa.
Ah, ta yi lucky.
Sorry, sorry, Dala, you get the point.
Ita ce ta lucky.
Ki gode wa Allah fa kin yi lucky da kika samu why, why. Big boy.
Shi yasa ba kuke burge ni. Ka ga wannan shigar taku ba ƙaramin burge ni take yi.
Ai za mu koya miki wannan shigar. Saboda mu raba ki da 'yan.
Ai bata ma gode ba sai ta ji ta cikin jirgi tukunna. Ta ji ta on air tana crossing shi.
Kai kurum.
Allah ko?
Kai kurum.
Kawai dai abin da ake so kawai ki koyi wanka sai da ake wankan gayu. Ba irin wannan wankan ma tafiya da tuku ita da muka ɗauko ba, no.
Mu ta a tamfa komai kuɗin ta irin menene din
Ai labule ake da shi irin.
Ka ce kawai na daina sa irin kayan nan. Kawai na dawo wanka irin naku.
Sa wando.
Yanzu ka sai ta ma da rakiya da tuku.
Three quarter.
Ko yan da muka ɗauka. Ki sa wanka hajiya, ki samu wandon ki inci 3 ki watsa ki ga.
Da gaske ko?
A'a. Ba za ki gane ba ne sai ki shiga layin tukun.
Gaskiya ina son ku tura ni akan layi.
Za a dora ki.
Za a dora ki. Kar ki da.
Da wuri ma ku.
Wai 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 ai.
Eh, insha Allah, insha Allah za mu haɗu da kai.
Abu ya tashi sai in ta gagara.
Wannan waye ne wannan?
Babana ne.
Okay, hi dad. Well done, eh?
Kai, me ka kuna?
Ya gare.
Kai, subhanallah. Kai musulmi ne kuwa?
You know, ka gane irin. Kai ba zai gane ba.
Ba na jairai kike kawo. A gidana nan? To ba zai yiwu ba. Am dan uwa, da Allah a bace mini da gani kafin na yi wani abu. Komai na iya faruwa, an gane? A bar wurin nan kafin rai ya ɓaci.
Baba,
Na'am.
Wannan mashin ɗin ya tsufa. Kai ka karɓe shi ka je ka tura shi ka je ka kama masa sabo.
Good, why why to sai kai wa Allah godiya ka gode why why.
A me ake cewa dan uwa?
No, canza ma za a yi.
Da gaske?
Masha Allah.
Da Allah dan uwa, da gaske ake ko daga wasa?
Baba, why why yakan iya kyautar mota balle mashin. Tun da ya ce wannan babur din ya tsufa, ka bari ya tsufa. Bari a je a kawo sabo. Ba zan ma buga ba saboda ta arena ne.
Ka tura shi ka kai masa
Tura zan yi.
Da gaske ne a
Baba, ba shi zai je kama sabo.
Dan uwa, abin da kai mini wato ainihin Allah ya saka, kuma na ji daɗin abin da kai matuƙa gaya. A mini uzuri da na ci maka zarafi saboda ban sani ba. Ai an gane.
A ba komai.
To wannan shiga da kai wato dan uwa haka kake koyaya?
Kawai haka ne, ra'ayi ne kawai, ra'ayi ne.
Masha Allah, masha Allah. Ka san a ƙasashen Larabawa irin su wato ainihin Misra da Maroko da sauransu, har da Algeria ma suna sa irin wannan kayan.
Sai ka ga wato ainihin limami ya yi sa wato ya yi zanzaro, ya kuma sa jeans da wato ainihin coat, an shiga wato ainihin sahu kuma ya zama shi ne limamin ma. Ka gane wannan abu da kai ba wai wani abu ba ne, sai dai akwai wato ainihin bambanci ƙwaya ɗaya, sai dai wato ainihin kun bambanta ta wato ainihin gemanya.
Haka ne.
Kai naka kamar wato ainihin alburushi, amma suna sai ga an sake shi har hada.
Ya haka ne.
An fahimce ni ai.
Haka ne.
Shehunnai kenan, alhamdulillahi ala zalika. Yan uwa, na gode abin da kai mini. Saboda haka To zan shiga daga cikin gida, in yi so kafin a kawo ina jira.
Ka je ka jira za a kawo.
Na gode fa.
No problem.
Allah ya saka.
Shi ke nan.
Kai, amma na ji daɗin wannan kyautar da kai mana.
Na yi ta ne don in tafi da imanin.
Gaskiya shi sa kake ƙara burge ni fa.
Yanzu bari in bi shi in gani dan a maza a kawo mishi mashin ɗin ko?
Ya ki zo zo yarinya. Kin ga alƙawarin yaron nan ya cika shi. Ga wato ainihin babur ya kawo, an kawo mini shi kyauta, an ce ta hawa. Saboda haka na ji daɗi matuƙa gaya. Abin da nake so na gaya miki abin guda, wato ainihin sharuɗa ne guda uku. Yaron nan kada ki ga wani ki ciki saurare shi in ba shi ba, in ba haka ba kuma ranki zai ɓaci. Ai an gane. Sannan kuma ya tsaya da wani ma kin ƙara wani zunubin a wurina. Saboda haka sai ki iya shan ruwan tsumagiya, gwara ki bi shi a hankali. Wannan yaron masa du'a'i, Allah ya raba shi da duniya lafiya, Allah ya sa shiga cikin aljanna wato ainihin firdausi. Ba da zalika Allah ya raba shi da ƙarafan Najeriya. Ai an gane. Saboda haka a bi shi sau da ƙafa. Idan kina son wato ainihin mu daidaita da ni da ke almankibi bil mankibi. Ai an gane, kafaɗa da kafaɗa, wa safu bi safi, wato sahu kuma da sahu. Ai an fahimce ni. Idan ba haka ba kuma ranki zai ɓaci.
Insha Allahu ba zan saba maka umarninka ba.
Alhamdulillahi ala zalika. Sannan kuma idan mahaifiyarki ta dawo, a gaya mata cewa na sami abin arziki. Saboda haka ni ma yanzu yadda mutane suke hawa wato ainihin babu, ni ma zan hau in tafi inda nake so, in je wajen Shehu Zakiru mu tafi zikiri da ni da shi. Ai an gane, ko ina za a iya tafiya, insha Allah za ki iya tafiya ta nan. Idan wato ainihin na kunna shi, na wato ainihin burga shi, na zunkuɗe shi, na hau, na samu wato ainihin Shehu Zakiru, muka tafi wato ainihin zikiri. Wannan aiko bagada da ma zai iya wato ainihin kai mutum. Kai dai falillahi alhamdu, alhamdulillahi ala zalika.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.